Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Neman Na Kaina, wanda marubuciya Sajida ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a tsayen da yake bibbiyu yake ganin ta tun bayan kwanciyarsa a ɗakinsa. Ya kasa barcin domin jikinsa sake ɗaukar zafi yake, haka kuma hannunsa sai ya ƙarasa zundumewa tamkar ba nasa ba. Wannan dalilin ya sa ya miƙe da ƙyar ya shiga neman wayoyinsa, amma gaba ɗaya ya rikice domin duk a rikicen yake. Fitowar da ya yi da nufin ya je ya yi amfani da wayar falon ya kirayi Ruslan ne don shi ya zo masa da likita. Sai dai bai ƙarasa wajen wayar ba, ya zauna a falon yana riƙe da hannun nasa a hankali yana shafawa, don ya ji wajen da ya fi sukan, sannan don ya tabbata kwalbar nan ce a ciki ko zai taƙaita masa sukar. Yana wannan halin ya ringa jin maganar mutum a kansa, bai ganta ba don duhu, har sai da ta kunna fitilan nan ta kuma jiyo ita kaɗai sai hira take tana murmushi. Ta ɗauki abin turaren wuta ta nufi kicin ɗin gidan. Wannan dalili ya saka shi kamewa a zaune da mamaki domin wannan budurwar bai san ta ba, bai san ko wace ce ba. Nan da nan ya shiga tunanin ko dai aljana ce, domin tsarin halittar yarinyar zai iya cewa a kurkusa idanuwansa ba su hango masa irin ta ba sam. Irin yadda saman ta ke ɗore a saman ƙugunta. Subhanallahi, tabbas aljana ce. Ga kalar gashin kanta, uwa uba yadda ta sake take sha'aninta a gidansa tamkar wacce gidan nata ne. Da ƙyar ya cicciɓa don ya ƙarasa ya ga ko mece ce ita. Da wannan ya idasa kicin ɗin ya tsaya yana ganin yadda ta ringa magana da murmushi ita ɗaya har zuwa 'yar waƙar tsakani-tsakanin da ta yi don dukkan turaren wutar. Ƙwalla da ta ciccika idanuwanta, fuskarta ta ɗauki yanayin tsoron da ya saba ganinta da ita. Ba yanayi na farin ciki da sakewa da walwala ba. Ta juyo tashi ɗaya ta sauke idanuwanta a saman fuskarsa kafin ta idasa sakin shagwaɓaɓɓen bakinta. Taɓararren bakinta ta fashe da kuka tana sadda kanta, bakinta na rawa ta ce, "Ina kwana, ina yini, dama dambun naman ya Ruslan ne na zo dan na juye a flask, sai kuma na ce tunda barci kuke bara na saka turaren wuta don kar ku tashi ɗakin na ƙarnin kayan yaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta idasa tana ƙarasa sakin kukanta don ita da kanta take ba da bayanin baya mata daɗi a kunnenta yanda ya dace. Kawai faɗinsa take yi zuhu kamar wacce ke sheƙa ƙarya. A hankali muryarsa na nuni da baya jin daɗin jikinsa ya saka hannunsa ya tallaɓe ɗayan. Ya sake fuskantar ta ba alamun tsoronta a tare da shi. Duk da kokwanto na cewa aljana ce da ke cikin zuciyarsa ya ce, "I said who are you?" Ido ta shiga ƙiƙƙiftawa tana kallon sa, hakan ya saka shi girgiza kansa da ɗan ɗaga murya kaɗan, wanda ya haddasa masa tari ya ce, "Na ce wace ce ke?" Sai kuma tari ya kama shi, a hankali ya haɗe bayansa da jikin garin kicin ɗin. Yana lumshe idanuwansa. A tsorace take bin yanayinsa da kallo, duk irin rikicewar da take ciki ba zai hana mata gane wannan bawan Allah na cikin wani hali na rashin lafiya ba. Don haka take ɗan matsowa duk da ta san kasada ce aikata hakan, har ta idasa matsowa kusa da shi sosai. A hankali take kallon sa har ya ƙare tarin yana sake lullumshe idanuwansa. Da sauri ta juya ta ɗauki kofi ta kunna ruwa ta ɗauraye, sannan ta zubo ruwan famfon ta dawo wajen da ya durƙushe. Yana ɗan bubbuga ƙirjinsa don tarin ya kwanta masa. Gaba ɗaya ta samu kanta da ɗora hannayenta ta samu da ƙyar ta ɗago kansa da ya sadda. Ta kawo kofin ta saka masa a bakinsa tana tallafe da fuskarsa ta ce, "Sha, idan ka sha ruwan zai bari, kuma ka daina sadda kanka, tarin ba zai tsaya ba, sannu." Idanuwansa ke lumshe ya haɗe da bayan hannunta. Yana shan ruwan a hankali a hankali har ya ji sosai ruwan ya jirar masa, har ma ya ji ya daina tarin sosai. Sannan ta cire ruwan ta ajiye a kusa da su tana sake hura masa fuska tamkar wani yaro ƙarami. Domin ita duk ta rikice, taimaka masa take yi. Idan ka mata tambaya a lokacin tsabar rikicewa da wahala, ba za ta shaida maka da wa take tare ba. A hankali a hankali yake sauke ajiyar zuciya yana jin gaban goshinsa na sara masa. Muryarsa can ciki ya kamo hannun nata a gefen fuskarsa ya ce, "Call Ruslan for me, please." Fuskarsa ta ƙura wa ido tana son fasalce yarensa a cikin zuciyarta. Hannun nasa da ya yi ƙaba ta zuba wa ido, wanda hakan sai da ya sa tsigar jikinta tashi gaba ɗaya. Da sauri ta janye hannunta ta miƙe ta yi falon, jikinta na rawa.
Ta ƙarasa wajen wayar ta saka lambar ɓangaren Ruslan ɗin ta yi kira domin gaba ɗaya na komai ɓangaren kake shanyewa idan kana ma'aikatan gidan. Ta jima tana ringin kafin ya ɗaga, muryarsa a shaƙe da alamun barci yake yi shi ɗin ma. Muryarta a sanyaye ta shaida masa cewar ya zo ɓangaren Kangiwa ba shi da lafiya. Sai da gabansa ya faɗi da sauri ya wartsake yana ware idanuwansa. Ya saki wayar ya nufi hanyar wucewa da wani irin sauri, kwata-kwata ma bai tsaya ya ɗauki komai ba. Ita ma tana nan tsayen jikinta bai daina ɓari ba, tana sake leƙa hanyar da yake jingine. Idanuwansa lumshe har aka shiga buga ɓangaren nasu. Da sauri ta je ta buɗe tana kaucewa Ruslan ya shigo kai tsaye. Zai fara magana idanuwansa suka sauka a kanta. Da sauri ya cire dubansa yana waige-waigen falon don son ganin mutanen ɓangaren da yayansu. Sai dai ita ɗaya ya gani a lokacin da ta juya ta nufi hanyar kicin ɗin tana nuna masa tana kuma faɗin yana can ya Ruslan, mu je ka gani. Wani irin mamaki da tunani ne ya ɗarsu a cikin zuciyarsa. A lokacin da ya ga suturar jikinta ya kuma tabbata cewa ita ce kaɗai ke tare da yayansa. Me yasa daga ita sai shi a irin wannan lokacin? Me take yi da wannan shiga a haka bayan Nuriyar da ya sani ba za ta iya fitowa a haka gaban wani da ba muharraminta ba? Shi ma yana cikin waɗanda suka yi maganar a bar ta ta saka suturar da take so don aiki a gidan nan. Yana tsaka da maganar zuci cak tunaninsa ya tsaya sakamakon damƙar damtsen hannunsa da ta yi. Ganin ya ja ya tsaya a birkicen da take. Ta sake nuna masa hawaye na bin kumatunta ta ce, yana can ɗin fa, ka je don Allah. Sai a lokacin ya iya gane ko me yake tafe da Nuriya, tabbas tana cikin hali na rikicewa. Wanda da yawan mutane idan suka rikice suka rasa abin yi ne, sai ma daga baya ake iya faɗa musu ga abin da ya faru. Kamar wanda ya kunna haka ta shiga faɗin, ni na fito ne don na juye dambun namanka sai na shiga kunna turaren wuta sai kawai na ji maganarsa a bayana. Sai da na jiyo sai ya ƙaraso kuma sai ya a hankali ya ce Nuriya, Nuriya. Ta yi ɗif tana ƙiƙƙifta ido a birkice. A hankali ya ce je ki kwanta kin ji, tafi ɗakin ki ki kwanta ki yi barci kin ji. Da sauri ta ringa gyaɗa kanta ta juya ta yi ɗakin nasu gaba ɗaya ba a cikin hayyacinta ba. Sai da ta ƙurewa ganinsa sannan ya juya ya nufi wajen yayansa. Yana ɗaura hannunsa saman wuyansa ya ji zafin da ya kwasa ga kuma yadda hannunsa ya yi. Da haka da sauri ya fice ya kirawo masu tsaron lafiyarsa mutum biyu. Suka kama masa suka yi ɗakinsa da shi sannan ya saka aka je can ɓangarensa aka kwaso masa babban kit ɗinsa na asibiti ya shiga ba yayansa tallafin da ya dace cikin gaggawa domin ya gane wannan ciwuka na hannunsa da wasu kwalaben ba su fita ba ne suka haddasa masa zafin zazzaɓin nan mai fitar da mutum a hayyacinsa. Sosai ya cire ya wanke sannan ya saka magani. Ya naɗe masa kuma ya jona masa ƙarin ruwa mai haɗe da maganin zafin zazzaɓin sannan ya zauna a gefensa ya zuba masa ido. Gaba ɗaya a duniya bawa kan haɗu da jarabawa kala daban-daban kuma kowane ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Kamar yadda duk jin daɗin mutum ko kuɗinsa yakan haɗu da wata tangarɗa ta rayuwa, to hakan ce a kan yayansu. Kangiwa ya kasance mutum mai arziki mai kuma mulki, sai dai gaba ɗaya rayuwarsa a abin da ya shafi mace a hagunce ya zo masa. Shi yaro ne a kansa amma zai iya faɗin menene matsalar yayansa kuma menene maganinta. Tun da farko shi ya fara saka kansa a damuwa da ya ɗauka cewa idan ya duba da abin da ke wakana ta bakin 'yan bariki ne gaskiya. Sai ya miƙe ya ce shi a duniya macen ma ga daga bakin shekarun da zai iya ɗauka. Ya je ya zaɓo ɗin ya darje a tunaninsa yana neman wacce za su zauna su fahimci juna. Sai ya samo sun amma kuma sai ya fara ɓata rawarsa da kansa ta hanyar yin sake wa tarbiyyar ahalinsa. Ba maganar shaƙuwa, ba maganar zaman aure a tattare da su. Kuma shi dai ya ɗauki hakan a matsayin tsabagen samun waje da raini. Domin a cikinsu ko yare suke, ko da ba su da alƙibla daga gaban uwa da uba aka ɗauko su, a yanzu bai san ta yadda zai iya daidaita al'amarin nan ba. Abin da ya sani shi ne a gaskiya ran kowa zai ɓaci a gidan nan ta yadda yayansa Kangiwa ne ba shi da lafiya amma iyalansa na kwance suna shagalinsu. Wannan ba zama na aure ake yi ba, ko zaman bariki ne za a yi maka biyayya ko don kuɗaɗen aljihunka. Zuciyarsa ke hucin ɓacin rai, yakan saka hannunsa ya shafe hawayen da ya tarar masa a idanuwansa da tunanin yanzu a gobe dole zai bar gidan nan ya tafi jami'ar Indiya don ya ƙarasa karatunsa na zama babban farfesan likita. To yaya zai bar bayansa da irin wannan rikicin yayansa ba zai taɓa dubawa ba. A nan a zaune sai barci ɓarawo ne ya kwashe shi wanda ya mai nauyin da har bai san An yi kiran sallar asuba ba. Shi ma kasancewar ya samu barcin, sai da hasken safiya ya fara fitowa ne ya fara buɗe idanuwansa a hankali, yana ɗan maida su yana lumshewa. A hankali ya kuma buɗewa ya sauke dubansa a kan ƙarin ruwan da ya ƙare Rislan ya kashe tun kafin barci ya kwashe shi. Sannan ya ɗago hannunsa mai ɗaure da bandejin yana kallo. Idanuwansa ya lumshe a hankali ya cicciɓa da niyyar tashi yana ɗan sauke numfashi kaɗan daga maƙogwaronsa. Wannan motsi ya tayar da Rislan da sauri daga barcin da yake a karkace a saman kujera. Yana kallon yayansa da sauri ya miƙe yana saukowa haɗi da faɗin sannu yaya, yi a hankali bara na kama ka. Bari ya taimaka masa ya miƙar da shi kan ƙafafuwansa yana sake yamutsa fuska ya riƙe shi da kyau suka nufi bayi. Sannan ya bar shi ya dawo yana tunanin ko ma me ya same shi. Madubin bayin nan da ya yi ratsa-ratsa ne ya shishshige masa hannu domin ga ɗigo-ɗigon jini nan ga kuma madubin a zuzzuɓe ko'ina. Shi ma wucewa ya koma ɓangarensa da gaggawa ya samu ya yi wanka ya sallah sannan ya fito ya zaga babban kicin ya saka aka loda masa hanta ruwa-ruwa da jus ya turo ya dawo yana duba lokaci ƙarfe 9 ce ta yi. Falon na ƙamshin turaren wuta ya wuce ciki. Gaban madubi ya same shi tsaye yana ɓalla agogo a hannunsa mai ciwon a hankali shi kuma yana cikin shiga ta dogon wando na yadi. Baƙi lallausa sai riga mai dogayen hannu fara ƙal. Sai kanshi yake zubawa turaren da ya bulbula a jikinsa. Ta madubin ya saci kallon Rislan ɗin da ya tabbata shi ne ya fitar da abincin nan da ya kwana a nan. Sannan ƙasa-ƙasa sosai ya amsa masa gaisuwar da yake yi masa. Rislan ya sauke ajiyar zuciya a hankali ya ce, yaya fita za ka yi ne? Kan giwa ya sake kallonsa kaɗan can cikin maƙoshi ya ce, um. Rislan ya ɗan dabirce don sai ya ji ya samu wani irin shakku na maganar da ya ƙunso a bakinsa. Sai dai ba zai iya ba idan ma dukansu zai yi sai dai ya doke shi. Don haka ya rintsa ido yana faɗin, yaya. Kan giwa ya sake duƙawa. Ya sake dakatawa da ƙoƙarin ɓalla botunan rigarsa na can sama yana kallonsa da kulawa don ya kula akwai abin da ke damunsa. Ruslan ya ƙiƙƙifta idanuwansa hawayen da ke cikin zuciyarsa suka fara samun gurbin zuba. Ya haɗiye hannayensa ya shiga faɗin yaya, wannan rayuwar na damuna. Wannan rayuwar na saka ni a tunani. Yaya matayenka su ne ya dace a ce a gidan nan su ne iyaye, su ne bangon duk wani wanda yake cikin gidan nan. Domin kai ne babban yaya, kai ne babanmu, kai muke kawo wa kukanmu. Tunda muka rasa mahaifiyarmu ka riƙe mu, ba mu nemi komai mun rasa a duniya ba. Daga mu har iyayenmu, yaya, sai dai waɗanda ke tare da kai da suke wasu iyayen namu, sam mun kasa samun nutsuwar da ta dace da su, ba su da lokacinka, balle su fuskanci rayuwarsu, su daidaita abin da ke damunsu. Yaya, yanzu a ce kai da girmanka da darajarka amma ba ka da lafiya har ta kai ka haka? Wai ba za ka daidaita musu tunaninsu ka sauko su su fuskanci rayuwa ba. Yayanmu ba haka ake rayuwar aure ba. Ba haka ake zama da mace mai daraja ba. Yayanmu ina kwaɗaita maka zama da mace mai mutunci mai daraja wacce ta san ciwon kanta. Yayanmu, tsit ya yi sai hawayen da yake zubarwa a idanuwansa yana kallon yayansu. Da ya zuba masa manyan idanuwansa yana kallonsa shi ma. Ɗan murmushi ya yi haɗi da juyar da kansa a hankali ya ce Rislan, ka san ƙarfe 11 za ka tashi ko? Rislan ya sadda kansa ƙasa bai iya ba shi amsa ba sai ma kukan da yake hana kansa yi ne da ya ƙwace masa. Wanda ya saka Mu'azzam ware idanuwansa a kansa kafin ya saki murmushi mai sauti. Ya matso a hankali ya kama hannunsa ya zaunar da shi bakin bed yana kallonsa a hankali ya ce kuka kuma? Sai ka ce ‘yar budurwa. Rislan ya ringa cije leɓɓansa yana ta son goge hawayensa. Kan giwa ya riƙe hannunsa yana kallonsa ya ce, ka yi kukanka ɗan uwana. Ka mun kuka ka ji? Ka mun kuka sosai domin ni ma a jiya na yi kuka. Rislan na yi kuka cikin shiru har ma na so illata kaina. Babu irin tunanin da ban yi ba haka kuma na yarda cewa ashe zama lafiya da mace mai nagarta shine farin cikin rayuwa ba neman kuɗi ba. Ka gani na fi ba kuɗi muhimmanci sama da komai shi yasa na je na zaɓo masu tsada na aura sannan Rislan sannan na riƙe Isabel a gaban kowa a idon kowa. Nake mu'amalantar ta tamkar iyalina hankalina kwance. Ya dafe gaban goshinsa ya ce Rislan ta yiwu don na maida zina ado ne Allah ke kama ni ta nan. Ko.
Ko kuma gaba ɗaya ne ban iya shimfiɗa rayuwar iyalina ba ne har na fuskanci haka? Rislan, mata ne. Sai na nemo su duk taƙamar tawa, kuma idan na nemo su ba zan taɓa samun nutsuwar zuciya ba. Sai ma na yi wani fahimta da matan nan guda biyu. Jiya zuwa yau da suka ga barazana ta ina iya duban watansu a matsayin raya sunna ba watsewa ba, suka haukace. Suke neman hanyar ɗaga min hankali ta kowace fuska. Sannan ka san abin takaicin? Rislan ya girgiza kansa da sauri cike da tarin takaicin matan nan. Yayansa ya ɗan yi shiru yana tunanin shin ya faɗa masa a duk goce-gocensu don nuna yana da buƙatar su da ya yi ne aka sake ɗaukaka ɓacin ransa, ko bai dace ƙaninsa ya san irin haka ba. Ajiyar zuciya ya sauke yana faɗin, miƙo min abincin na ci, sai mu tafi airport na raka ka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.